Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. A airport ɗin Abuja kuwa, fasinja ne suka fara fitowa ta ƙofar da aka rubuta exit, wacce aka tanada domin fasinjojin. Su Shazim ne suka bullo ta wannan ƙofar, yana gaba da Fatima da Nuret na biye da shi a baya da trolley ɗinsu a hannu. Wata kyakkyawar matashiya ce wacce za su yi sa'anni da Fatima, fara ce sai dai ba ta kai Fatima haske ba. Da gudu ta nufo Fatima ta yi hugging ɗinta tana faɗin, "Oyoyo sister." Fatima da fara'a fuskar ta ce, "Ya kike, Sa'ada?" Wacce aka kira da Sa'ada ta yi murmushi tana faɗin, "Lafiya lau, ya hanya?" Sannan ta juyo tana cewa, "Ya Shazim, ina wuni?" Amsa mata yayi da lafiya lau, sannan ta juya tana gaishe da Nures. Da fara'a a fuskar shi ya ce, "Ai na yi tunani Fatima kaɗai kika gani." Da murmushi a fuskar ta ce, "A'a ya Nures, kuma ai na gan ku." Suna a nan tsaye wasu 'yan mata kyawawa su biyu suka iso, farare ne sai dai ɗaya ta fi ɗaya haske. Mai hasken sosai tana kama da Sa'ada, sai dai ita da kaganta zaka san tana ƙarawa da kanti. Jikin sosan yake da bakar jallabiya, sun yi rolling da gyalen jallabiyar. Wurin su suka nufo. Mai kama da Sa'ada cike da yanga take faɗin, "Hai ya Shazim," haɗi da nufar Shazim da nufin ta hugging nashi. Kasa ƙarasawa ta yi ganin wani mummunan kallo da ya bita da shi. Fuskar shi a ɗaure kamar bai taɓa dariya ba. Kwalkwaltai da ido, ƙwalla na taruwa ciki, ta ce, "Haba ya Shazim, me yasa kake haka? Daga na nuna farin cikin ganin ka?" Banza ya yi mata kamar ma ba da shi take ba. Gaishe da shi ɗayar ta yi cikin sakin fuska, ya amsa yana faɗin, "Ya kike, Kairiya?" "Lafiya lau nake yaya, ya hanya?" Da alhamdulillah, ya amsa mata. Hugging ɗinta Fatima ta yi tana faɗin, "Nayi kewarki, Anti Kairiya." Da fara'a a fuskar ta ta ce, "Ni ma na yi kewarki, Fatima." Wasu maza ne suka ƙaraso wurin su biyu sanye da uniform. Suna ƙarasowa suka ce, "Barkanku da zuwa, ranka ya daɗe." Kallon su Shazim yayi yana cewa, "Barkanku dai Aminu, ya kwana biyu?" "Alhamdulillah, ranka ya daɗe." Ɗayan ya ce, "Yallaɓai, ya Lagos?" Shazim na kallon shi ya ce, "Alhamdulillah Kamal, ya aiki?" "Lafiya lau, ranka ya daɗe." Sannan suka gaishe da Nures, fuskar shi ɗauke da fara'a ya amsa. Sannan Fatima ta gaishe da su. Amsa mata suka yi cikin kulawa, fuskar su da fara'a suka amshi trolleys ɗin da Nures da Shazim ke hannunsu. Su Aminu na cewa, "Mu tafi ko ranka ya daɗe?" "Okay kawai," Shazim ya ce yana kama hanya. Su Aminu na gaba da trolleys ɗinsu, Sa'ada ce ta amshi na Fatima. Wannan budurwar ta gaban su ta zo ta wuce fu kamar za ta tashi sama. Fatima ce ta ce, "Anti Fina, abun ba magana." Juyawa ta yi ta kalli Fatima sama da ƙasa, fuska a haɗe ta ce, "Sannu." Ta juya ta yi gaba. Da idanu kawai Fatima ta bita. Taɓe baki Nures da ya fuskar Sa'ada da ɗan damuwa. Ta kama hannun Fatima tana faɗin, "Sorry sister." Ɗan yaƙe Fatima ta yi tana faɗin, "Ba komai." Tsaki Kaire ta ja a zuciyarta tana faɗin, "Koyaushe Fina za ta daina wannan banzar ɗabi'ar tata?" Parking lot ɗin airport ɗin suka ƙaraso tem ɗin har Shazim ya shiga bayan mota ya zauna. Aminu na saka kayan su cikin boot. Amsar trolley ɗin da ke hannun Sa'ada Kamal yayi ya saka a boot. Buɗe musu baya yayi. Nures ya shiga, Sa'ada ta ce, "Kamal, mu za mu tafi a motar Anti Kairiya." "To shikenan Hajiya." Kama hannun Fatima ta yi suka nufi inda motar Kairiya take. Tsaye suka same ta bakin mota. Sa'ada ta ce, "Lafiya dai Anti Kairiya?" "Babu komai, ku nake jira ne." Sa'ada ta ce, "Anti Fina tafiya ta yi?" "Eh kawai," Kairiya ta ce haɗi da buɗe motar ta shiga. Su ma shiga suka yi, Fatima na gaba kusa da Kairiya, Sa'ada na baya. Ki ta yi motar haɗi da yin ribas ta bi bayan motocin da su Shazim suke. Suna tafiya Kamal na tambayar Nures ya Lagos da Ami. Da alhamdulillah Nures ya amsa mishi sosai suke fira da shi har suka kawo wata dan ƙarerriyar anguwa ta ji da faɗa. Gidajen da ke unguwar kaɗai sun isa su sa ka fahimci cewa unguwa ce ta manyan mutane. Gidaje ne na ji da faɗa. Road road ne ga sunan kala kala, kowane road kalar tsarin ginin gidajensa daban. Karya kwana Aminu yayi ya shiga wani road, bin bayan shi su Kamal suka yi shi da Kairiya. Masha Allah, wani haɗaɗɗen estate ne suka nufu. Akalla gidajen da ke cikin estate ɗin za su kai guda 20, da akwai wanda foundation kawai aka yi ba a fara gina su ba. Tsarin gidajen da ke cikin estate ɗin ya fi na sauran gidajen da ke sauran road ɗin haɗuwa da tsari. Komai na gidajen iri ɗaya ne. Tafiya suka yi mai ɗan tsayi sannan suka kawo bakin main gate ɗin estate ɗin. Security ne zaune kan bench a cikin gate ɗin estate ɗin. Ɗaya daga cikin su ne ya taso ya nufo motar. Sauke gilas ɗin motar Aminu yayi. Gaisawa ya da security ɗin, tambayar security ɗin yayi daga ina. Amsa Aminu ya bashi, "Daga airport muke, yallaɓai Shazim ne ya zo." Leƙawa security yayi yana macewa Shazim, "Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Ya hanya?" Da alhamdulillah, Shazim ya amsa musu. Sauran security ɗin ma tasowa suka yi suna gaishe da Shazim. Sannan suka nufi motar da su Nures ɗin.
Ke ciki suna gaishe su. Cikin sakin fuska suka amsa musu. Buɗe musu gate security yayi. Ciki Aminu ya danna kan hancin motar, Kamal na biye da shi. Sai da suka ɗan yi nisa da tafiya sannan suka iso bakin wasu gidaje biyar da ke jere, duk da akwai 'yar tazara tsakanin su. Huɗu girman su ɗaya, ɗayan kuma ya fi su girma sosai. Mai girman da ke tsakiyar su Aminu ya nufa. Parking Aminu yayi bakin wannan ƙaton gidan wanda ya fi sauran gidajen girma da haɗuwa. Parking space ɗin gidan ya nufa yayi parking. Motoci ne da akalla za su kai biyar an rufe su. Fitowa Aminu yayi ya buɗe ma Shazim ƙofa, amma sai Shazim ya ce kawai ya ɗauki kayan ya wuce. Hakan ya sa shi nufar boot ɗin motar ya ɗauki trolleys ɗinsu ya shiga gidan ya tsaya. Kamal ma ya nufo nan parking ɗin. A parking space ɗin fitowa Nurez ya yi, su Fatima kuma wani part Kairiya ta nufa da su ta yi parking. Fitowa Sa'ada da Fatima suka yi. Sa'ada ta buɗe boot ta fito ma da Fatima da trolley ɗinta. Ta window Fatima ta leƙa tana faɗin, "Anti Kairiya, sai mun shigo." Da to Kairiya ta amsa. Harbas ta yi ta nufi wani part ta yi parking. Ficewa ta yi ta nufi cikin part ɗin. Kallon motar Fina da ke parking space Sa'ada ta yi, a ranta ta ce, "Kenan gida Anti Fina ta dawo." Trolley Fatima ta ja suka nufi entrance ɗin gidan. Kamal na parking, Nurez ya fito ya nufi Aminu da ke tsaye yana jiran fitowar Shazim ya kai musu trolley ɗin cikin gidan, amma bai fito ba. Nurez na isowa ya tambayi Aminu lafiya. Amsa Aminu ya bashi da Shazim yake jira ya fito. Nurez ya ce, "Okay, mu je kawai." Da to Aminu ya amsa yana gaba, Nurez na baya. Bude ƙofar Aminu yayi suka shiga. Har time ɗin Shazim bai fito ba, yana zaune cikin mota. Haɗaɗɗen falo ne mai kyan gaske, dan in ka shiga sai ka yi tunanin ba a cikin estate ɗin kake ba. Babu motsin kowa a ciki sai sanyin AC da ke ratsa ko ina na falon haɗe da ƙamshin freshener. Upstairs Aminu ya nufa. Ɗakuna ne saman sosai. Wata 'yar hanya Aminu ya bi, nan ma wani falon ne wanda ya fi na ƙasa haɗuwa da tsari. Wani step ɗin suka ƙara nufa, nan ma falo ne shi ma ya haɗu ga tsari mai kyau. Sannan suka nufi wani ɗan corridor. Bedroom ne kusan guda huɗu a nan. Aminu ya tsaya ya ajiye trolleys ɗin ya yi ma Nures sai an jima. Godiya Nures ya yi mashi sannan ya ja trolley ɗin Shazim ya shiga ƙofar da ke kusa da shi. Ɗan ƙaramin falo ne mai kyan gaske, kusan tsarin shi ɗaya da falon sa Shazim da ke Lagos. Nan ma ƙamshi ne ke tashi mai daɗin gaske ga sanyin AC. Bedroom ya nufa, nan ma ya haɗu shi ma kamar na Lagos ne, sai dai ya fi na Lagos girma da wasu abubuwan har cikin wardrobe. Nures ya saka ma Shazim trolleys ɗin shi sannan ya fice daga ɗakin ya nufi nashi. Shi ma nashi ya haɗu sosai, bambancin shi da na Shazim ba wani mai yawa ba ne. Bedroom ya nufa ya rage kayan jikin shi ya nufi toilet don ya watsa ruwa. Shazim kuwa wayar shi da ke a cikin aljihu ya fiddo nambar Ammi yayi dialing sai da ta kusa katsewa sannan Ammi ta yi picking, bakin ta ɗauke da sallama. Amsa sallamar Shazim yayi yana faɗin, "Ammi, ya gida?" Da lafiya lau ta amsa tana tambayar shi ya gajiyar hanya da kuma mutanen Abuja. "Gajiyar tafiya akwai ta Ammi, alhamdulillah." Murmushi Ammi ta yi mai ɗan sauti tana cewa, "Gajiya sai ka ce wanda ya je a mota ko a kafa." Kwantar da kanshi yayi jikin seat ɗin motar yana shafa kanshi ya ɗan limshe ido yana faɗin, "Da gaske nake Ammi." Ammi ta ce, "Oh to yayi, ya mutanen gidan?" "Wallahi ban sani ba dan ban shiga ba." "To saboda me? Ina Fatima da mai babban suna?" "Fatima na part ɗin Uncle Ibrahim, Nures kuma na part ɗin mu." "To kai kana ina?" "Ina cikin mota. Yanzu muka iso ne Ammi, na tsaya in kira ki ne." "Okay, me yasa ku ba za ku sauka part ɗin Ibrahim ba ko na Yaya Ahmad?" "Ba komai Ammi, shi da kanshi Uncle Ibrahim ɗin yasa aka gyara mana nan. Duk da haka da kun zauna a part ɗin shi, na san shi ma dan ya san halinka ne ya san ba za ka zauna part ɗin shi ba yasa aka gyara muku nan." "Ammi, ba haka ba ne." "To yaya ne in ba haka ba? Kawai ya san za mu fi sakewa ne a part ɗin mu shine kawai." "Shikenan Shazim, amma da mun gama wayar nan ku shiga part ɗin inna ku gaishe ta dan Allah." To kawai ya ce dan wallahi kwata kwata bai son ganin wannan tsohuwar. "To sai an jima, in ka shiga ka ce ina gaishe da su dan Allah." "To insha Allah za su je." Daga haka ya rejecting ɗin kiran. Nambar malam ya lalubo, bugu ɗaya malam ya ɗauka da sallama. Gaishe da shi Shazim yayi cikin kulawa, malam ya amsa tambayar shi hanya da su Fatima. Sun jima sosai suna waya da malam sannan suka yi sallama. Cikin aljihun wando ya maida wayar sannan ya buɗe motar ya fice. Part ɗin su ya nufo, ko da ya shiga bedroom ɗin shi ya nufa yayi wanka ya kwanta kan bed. Knocking ya ji ana yi daga falo, shiru yayi kamar yana bacci dan ya san ba zai wuce Nures ba ne, kuma ya san ya zo ne dan su tafi part ɗin uncle ɗinsu. Shi yasa yayi shiru dan bai shirya zuwa wurin kowa ba yanzu. Jin shiru yasa Nures tunanin ko yayin nashi bacci yake. Barin bakin ƙofar yayi ya fice daga part ɗin. Gidan da ke kusa da wanda Kamal ya aje Fatima da Sa'ada Nures ya shiga da sallama. Falo ne mai girma, ya ji furnitures masu kyan gaske. Tsir yake ba kowa a ciki. Wani ɗan corridor ya nufa ya shiga wata 'yar ƙofa, nan ma wani ɗan ƙaramin falo ne. Shiga ciki yayi da sallama. Kyakkyawar tsohuwa ce zaune kan kafet, jikinta sanye da atamfa, ɗinkin riga da zani, sai Fina da ke kan sofa kusa da ita. Fuskarta duk hawaye. Jin sallamar Nures ne ya sa Fina goge hawayen da ke fuskarta. Zuba ma Nures ido tsohuwar ta yi har ya ƙaraso cikin falon ya nemi wuri ya zauna kan sofa yana faɗin, "Ina wuni inna?" Amsa mishi ta yi da lafiya. "Ai na yi tunanin kai ma ka fi ƙarfin ka zo ka gaishe da ni kamar ɗan uwan ka mara kunya. Dan na san idan ba Ibrahim ya kira shi ba, ba zai.
Zai taɓa shigowa nan ba saboda Aisha ta riga da ta sa ya gama raina ni, baya ganin mutunci na. Ki haƙuri inna, yana nan shigowa, bacci ya kwanta saboda jiya bai samu yayi bacci sosai ba. Kai da Allah yi min shiru, wani hali ne kuma na Abdulkadir da ban sani ba. Ita ma Fatima ta fi ƙarfin ta zo ta gaishe ni ko? A'a inna, tana tare da Sa'ada, na san za su shigo ni. Taɓe baki inna ta yi tana faɗin Allah ya sa. Da amin Nura zai amsa haɗi da miƙewa yana faɗin inna zan je part ɗin Uncle Ibrahim. Bai jira mai za ta ce ba ya fice abin shi. Da harara Fina ta bi shi yana fita ta ce kin gani ko inna, shi ma Nures wulaƙanta ni yake dan tunda suka zo ko kallon banza bai yi min ba. Da ya Shazim ya jiska na a airport dariya yayi shi da Fatima. Rabu da yan banza, zan yi maganin su ne daga su har uwar tasu, kuma shi ma wannan mara mutuncin na san meye maganin sa, bari dai kawunan nashi su dawo. Yawwa inna, shi yasa nake son ki wallahi. Ai kar ki ji komai, su dai dawo zai san da ni yake magana. Sai dai kuma abin da nake so a wurinki shine ki kama kanki, ki daina son taba jikin shi dan na san halinki da ɗabi'ar banza. Insha Allah inna, na bari ba zan sake ba. Allah ya sa. Da amin Fina ta amsa. Suna nan zaune suna hira Sa'ada suka shigo ita da Fatima. Ko da Fatima ta gaishe da inna cewa ta sai yanzu kika ga damar zuwa, ai da kin yi zaman ki ba sai kin shigo ba. Hakuri kawai Fatima ta bata, ko kallanta bata yi ba, suka ci gaba da fira ita da Fina. Ganin haka ne yasa Fatima ce ma Sa'ada ta tashi su je part ɗin su Anti Kairiya. Tashi Sa'ada ta yi suka fice zuwa part ɗin Uncle Ahmad. A nan suka samu Nurat shi da Mahmud. Gaishe da Mahmud Fatima ta yi sannan suka shiga bedroom ɗin Mama Asiya mahaifiyar su Mansur. Suka gaisa tana tambayar Fatima ya su Ammi. Sun ɗan jima suna fira da ita sannan suka tashi suka nufi bedroom ɗin Kairiya. Wani matashin saurayi ne ya shigo falon da sallama, hannun shi riƙe da briefcase. Da sauri Nures ya nufo matashin yana cewa oyoyo ya Mansur, na yi kewarka sosai. Rungume shi Mansur yayi yana cewa lil bro, saukar yaushe? Tun ɗazu ina ta zuba idanun ganin ka, ya aiki? Shafa kanshi Mansur yayi yana faɗin alhamdulillah, ya su Ammi da auta. Muryar Fatima suka ji wacce fitowar ta kenan daga ɗakin Kairiya tana cewa gani a nan yaya. Juya Mansur yayi yana cewa autar Ammi yan graduation kice tafiyar har da ke. Bata fuska ta yi tana faɗin aini fushi nake da ku kai da ya dakta, ko ɗan text message na happy graduation. Matsowa kusa da ita Mansur yayi yana faɗin sorry lovely sis, ba haka ba ne, mun so mu zo har Lagos ɗin, Allah ne bai nufa ba, amma ki yi haƙuri, gift ɗinki na nan na ajiye miki. Washe baki Fatima ta yi tana faɗin thanks big bro. To shikenan autar Ammi, ni zan shiga ciki na watsa ruwa, Mansur ya faɗa haɗi da nufar upstairs. To sai ka fito, Fatima ta faɗa. Tashi Nurais da Mahmud suka yi suka fice. Fatima a nan kan sofa suka zauna suna fira ita da Sa'ada. Shazim daga wannan kwanciyar bacci ya awon gaba da shi, ba shi ba ne ya tashi sai gab da magariba. Yana tashi ya nufi toilet ya wanka haɗi da alwala, sannan ya shirya ya fito daga bedroom ɗin ya nufi dining, abinci ya ci kafin ya fice daga part ɗin ya nufi masallacin da ke cikin estate ɗin. Ana gama sallah ya fito ya nufi part ɗin Uncle Ahmad. Kairiya da Fatima ya samu a falo. Gaishe da shi Kairiya ta sake yi tana cewa ya gajiyar tafiya ya Shazim? Amsa mata yi da alhamdulillah, sannan ya ce Uncle fa? Yana sama, ta bashi amsa. Tashi yayi ya nufi upstairs ɗin ya shiga wani ɗan ƙaramin falo. Zaune Uncle Ahmad yake kan carpet, mama ma na kusa da shi. Sallama yayi ya shiga ciki, amsa mishi sallamar suka yi. Wuri ya samu kan carpet ya zauna yana gaishe da su, amsa mishi suka yi cikin kulawa. Uncle Ahmad na tambayar su malam da Ammi suna lafiya. Uncle Ahmad ya ce masha Allah, ka je gurin Ibrahim? A'a, yanzu dai zan je. Uncle Ahmad ya ce to shikenan, bari sai ka ci dinner tukunna sai ka tafi. Bana jin yunwa Uncle, yanzu na ci abinci. Uncle Ahmad ya ce to shikenan, tashi ka je wurin Ibrahim. Da to Shazim ya amsa haɗi da miƙewa ya fice. Yana fita bedroom ɗin Mansur ya nufa. Zaune ya same shi yana waya. Harara ya watsa ma Shazim. Murmushi yayi haɗi da samun wuri kusa da shi ya zauna yana faɗin my love bro, wannan hararar ta mecece? Katse wayan Mansur yayi yana faɗin amma wallahi ka raina ni Shazim, ni ne lover ɗin ko? Eh mana yaya, ni na ma manta na yi maka magana, fushi nake da kai. Kai na bisa wuya na, me na yi kuma lover bro? Duka Mansur ya kai mishi ya kauce. Allah zan yi maganin ka idan har baka daina ce min lover bro ɗin nan ba. Sorry na daina, da dai ya fiye maka, kuma ka tashi ni ka bani wuri. Afuwan ya Mansur. Juya mishi baya Mansur yayi yana faɗin ka tashi na ce ka bani wuri. Hannu Shazim ya sa ya riƙe kunnuwan shi alamar ban haƙuri yana cewa haba ya Mansur, dan Allah fa. Kallon shi Mansur yayi ce ya hanya, ya sa Ammi da malam suna nan lafiya masha Allah. Dafa kafaɗar Shazim Mansur yayi sannan ya ce bro, wai me ya faru ne ake ta kiranka amma baka ɗaga waya, wani time ɗin ma a kashe? Ka san ka ɓata masa Abba rai sosai. Kallon Mansur Shazim yayi, yaya su Abba sun takura dole sai na yi aure, ni kuma yanzu bani da ra'ayin yin haka. Na ka san me? Girgiza mishi kai Shazim yayi alamar a'a. Dan nisa Mansur yayi sannan ya ce me yasa baka son yin aure yanzu? Duk wani rufin asiri na duniya da Allah ya baka shi, to me yasa ba za ka gode ma ni'imar da yayi maka ba? Kwantar da kanshi yayi saman kafaɗar Mansur sannan ya ce yaya, ba wai bana son auren ba ne kwata-kwata, a'a na fi so su ƙara min lokaci har da samu wacce take so na nake son ta, amma yaya kowa ya ki fahimta ta. Shafa kanshi Mansur yayi yana faɗin.
Kar ka damu bro, ni na fahimce ka, insha Allah su ma su Abba za su fahimce ka. Allah ya sa yaya. Amin. Akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakanin Shazim da Mansur. Mansur ya girmi Shazim ba wai sosai ba. Tare suka taso, har makaranta tare suka yi. Tashi mu je part ɗin Uncle Ibrahim dan na san ba inda ka je tun da ka zo. Na yi bacci ne shi yasa. Okay, tashi mu je. Tashi suka yi suka fice, direct part ɗin Uncle Ibrahim suka nufa. Bakin su ɗauke da sallama suka shiga. Momi suka samu zaune kan sofa ita da Aliyu. Da gudu Aliyu ya taso yayi hugging ɗin Shazim yana faɗin, "Oyoyo yaya." Daga shi sama Shazim yayi yana faɗin, "Haidar, ya kake, ya school?" "Lafiya lau yaya, masha Allah," Shazim ya faɗa haɗi da sauke shi ƙasa yana faɗin, "Momi, an wuni lafiya?" "Lafiya lau alhamdulillah, ya hanya, ya su Ammi da malam?" "Lafiya lau alhamdulillah." Mansur ya ce, "Momi, ina wuni?" "Lafiya lau alhamdulillah, ya aiki?" "Alhamdulillah. Uncle na ciki ne?" "Eh, yana part ɗin shi." "Okay, bari mu shiga momi." "To momi ta ce. Tashi suka yi suka nufi corridor da ke kallon falon. Wani ɗan ƙaramin falo suka shiga, shiru falon yake, ba komai sai ƙarar TV da ta AC. Mansur ne ya ce su zauna, maybe uncle ɗin na ciki. Zama suka yi kan sofa, murya Uncle Ibrahim suka ji daga bedroom ɗin shi cikin faɗa yana cewa, "Wannan ai maganar banza ce, maganar wofi, amma ka bani mamaki. To bari ka ji, tun wuri ka san yadda za a yi." Muryar wani matashin saurayi suka ji daga bedroom ɗin yana bashi haƙuri, "Dan Allah Daddy, ka yi haƙuri, wallahi mistake aka samu, amma insha za a dawo da su. Ko yanzu na yi magana da CP da ke can, ya ce suna nan suna binciken, idan suka shige da su za su sanar da ni. Da dai yafi, dan ba zan yi asarar miliyan dollars ba a banza. In ma ban da shashanci irin na yaran yanzu, ina ake samun matsala irin haka? Ai tun can ya kamata ka duba, ba wai sai kun zo nan ba. Sorry Daddy, insha Allah za su dawo. Allah ya sa. Ina so yanzu da ka fita ka sake kiran CP din ka ji a wani mataki suke. To. Fitowa saurayin yayi, da wani kallo ya bi su Shazim da ke zaune kan sofa, sannan ya kama hanyar fita daga falon. Mansur ne ya daka mishi tsawa yana faɗin, "Kayi hauka ne Lukman? Sa'annin wasan ka ne mu da zaka kalle mu ka wuce? Kafi ƙarfin ka gaishe da mu ne?" Wanda aka kira da Lukman ne ya ce, "Sorry yaya, ban lura da kai ba ne." "Idan baka lura da ni ba, baka ga Shazim ba ne? Ko kafi ƙarfin ka gaishe da shi ne?" "A'a." "Oya, koma ka gaishe shi kafin ranka ya ɓaci." Juya Lukman yayi ya koma cikin falon, sai da ya je har gaban Shazim sannan ya ce, "Ina wuni, ya hanya?" Idan har bango na magana to Shazim ya amsa mishi gaisuwar. Dan yi yayi kamar ma bai san da wata halitta ba wai Lukman a falon. Duk abin da ke faruwa Uncle Ibrahim na tsaye bakin ƙofar bedroom din shi yana kallon su. Sake gaishe da shi Lukman yayi, still bai amsa ba. Gyaran murya Uncle Ibrahim yayi, hakan yasa gaba ɗaya suka mai da hankalin su kan shi. Karasowa ya cikin falon yana faɗin, "Shazim, baka ji ana gaishe da kai?" Maimakon Shazim ya bashi amsar tambayar da ya yi mishi, sai ma cewa ya, "Uncle, an wuni lafiya?" Ganin ya waske ne yasa Uncle Ibrahim amsa mishi gaisuwar yana ma Lukman alama ya tafi da ido. Ficewa Lukman yayi daga falon. Lukman dan Uncle Ibrahim ne, shine babban dan shi. Sai Fina, daga Fina sai Sa'ada da Aliyu. Uncle Ahmad kuma Mansur ne babba, sai Faisal, daga Faisal sai Muhammad, sai Kairiya, sai Salma. Kallon Shazim Uncle Ibrahim yayi yana cewa, "Shazim, ya su ammin ku da malam?" "Lafiya lau suke." "To masha Allah, ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah. Ka shiga wurin inna kuwa?" "A'a, daga part ɗin Uncle Ahmad nake, amma daga nan can zan tafi." "Haba Shazim, ai tunda kuka zo can ya kamata ku fara shiga, ba wai sai yanzu ba." "Haka ne Uncle, na ɗan gaji ne, to shine sai da na ɗan kwanta." "A to gaskiya tashi ku tafi, in ya so sai ku dawo." Da to suka amsa haɗi da miƙewa suka nufi ƙofa. Suna fita Uncle Ibrahim ya ciro wayar shi daga aljihu da ke ringing. Picking yayi ya nufi bedroom ɗin shi. A bakin part ɗin inna suka tsaya, Shazim na faɗin, "Muna shiga da masifa za ta tare ni na sani." Murmushi Mansur yayi yana cewa, "Lamarinka kai da inna sai dai Allah. Ai big bro, innar ce ta cika matsala, kai kuma baka ganin zarau sai ka tsinka ba. Innar ce ai sai da irin haka. Haka dai ka ce, wuce mu shiga, kar ka ƙara ɓata lokaci ta ce da ka bari sai gobe." Dariya suka kwashe da ita yayin da suka shiga part ɗin, bakin su ɗauke da sallama. Fina suka samu kan sofa tana chatting a wayarta. Tashi ta yi zaune tana amsa musu sallamar da suka yi. Zama suka yi kan sofa, sai kallon Shazim take, shi kuwa tun da suka shigo ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Mansur ne ya ce, "Ina inna take?" "Yanzu ta shiga ciki." "Okay, ce mata ga muna." Ta miƙe kenan suka ji muryar inna tana faɗin, "Dama kun yi tafiyar ku dan bani da lokacin ku yanzu nima." Murmushi Shazim yayi a zuciyar shi yana faɗin, "Sarki, baki taɓa shanye raɗa ba." Kamar daga sama ya ji muryar inna na faɗin, "Kai murmushi mana, tun daga mahaukaciya sabon kamu na magana." Kallanta kawai Shazim yayi ba tare da ya ce komai ba, hakan da yayi ne ya harzuƙa ta, daman a harzuƙen take. "Kai ni da na kallo na da waɗannan idanuwan naka, kar ka cinye ni." Da buɗar bakin Shazim sai ya ce.
Yayi daga makin samu ina miki kallon love. Riƙe haɓa inna tai tana faɗin, "Riƙe kayanka, bana buƙata. Ke dai da kin karɓa." Tsaki inna ta ja tana faɗin, "Sai yanzu kai lokacin zuwa ka gaishe ni kenan, ko sai yanzu uwar taka ta ce ka zo ka gaishe da ni? Kusan haka yanzu ma sa'a kika ci har kika gani. Ba shakka mara mutunci. To ko ita uwar taka in ta zo bata isa ta ce sai lokacin da ta ga dama za ta gaishe da ni ba, bare kai. Kuma fa haka ne, dole ta gaishe da ke kamar yadda ke ma kike gaishe da magabata. So ina ganin ba wani abin tashin hankali ba ne." Mamaki ne ya kashe inna, ta kasa cewa komai. Me Shazim yake nufi? Tashi Shazim yayi yana faɗin, "Big bro, tashi mu je, bacci nake ji." Kallon inna yi yana faɗin, "Asuba ta gari, tsohuwa mai ran ƙarfe." Sannan yayi gaba abin shi. Sallama Mansur yayi mata haɗi da bin bayan Shazim. Da harara inna ta raka shi tana faɗin, "Bauɗaɗɗe kawai, mara mutunci." Fina wacce fitowarta kenan daga bedroom ɗin inna ta ce, "Wai me yasa ya Shazim yake miki haka ne? Me yasa fa? Ai ba komai ba ne face abin da uwar shi ta koya mishi. Ai zan yi maganin su daga shi har ita, da ni suke magana." Suna fita part ɗin Uncle Ahmad suka wuce zuwa bedroom ɗin Mansur. Zama Shazim yayi bakin bed, Mansur na tsaye yana waya. Shazim ne ya ce, "Ni zan tafi na kwanta, naga ka kama waya." "Okay, sai da safe." Ficewa Shazim yayi, ya nufi part ɗinsu, yana shiga ya nufi bedroom ɗin shi, kayan jikin shi ya rage ya shiga toilet. Bayan kamar minti 5 ya fito, kugun shi ɗaure da towel. Closet set ɗin shi ya nufa, pajamas ya ciro, riga da wando masu taushi ya saka, sannan ya nufi wayar shi da ke haske alamar kira. Zama yayi bakin gado haɗi da ɗaukar wayar. Nan ya ga mai kiran shi Majid ne. Picking yayi, bakin shi ɗauke da sallama. On the other hand, Majid ya ce, "Mutanen Abuja, ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah Majid, ya aiki?" "Alhamdulillah. Ina ka ajiye wayar ka ne? Ina ta kiran ka ba ka yi picking ba." "Wallahi kuwa Majid, time ɗin da ka kira ni ina bacci ne, da na tashi kuma na je part ɗin uncle ɗina. Yanzu na dawo, ya ake ciki?" "Dama maganar kayan da muka yi oda ne sun iso." "Masha Allah, ka duba duk abin da muka yi oda sun sako mana shi?" "Eh, na duba, sai dai akwai matsala." "Matsala ta me fa?" "Ina jin sun yi mistake ne, dan gaskiya kayan da muka yi oda ba su suka kawo mana ba, amma ina tunanin mistake ne suka samu, amma ka kira ka ji." "Okay, to shikenan, amma abin da mamaki." "Wallahi kuwa ni ma na yi mamaki sosai, musamman kayan da na gani a matsayin namu. Wani irin kaya ne? Abin da mamaki, amma bari na turo maka ka gani da idonka." "Okay." Kawai Shazim ya ce haɗi da yin rejecting. Ba a minti ɗaya ba sai ga sako ya shigo wayar. Cikin saƙon ya shigo, yana buɗe saƙon karo ya ci da kayan maye iri-iri masu matuƙar tsada da haɗari ga lafiya. Dan zaro idanu yayi yana faɗin, "Ya Allah, me kuma wannan? Daga ina? Na waye?" Dan dafe kan shi yayi, sai kuma can yayi dialing number Majid, tana fara ringing yayi picking. "Kana ji Majid, ka san me za a yi?" "A'a, sai ka faɗa." "Kawai ku sa su a store, ba sai an maida su ba. Ina son na san ko na waye." "To shikenan, amma ya za a yi da magungunan da suka kusa karewa?" "Kar ka damu, zan saka odar wasu, amma waɗannan ku bar maganar su kawai har sai na dawo sannan." "Okay, to shikenan, sai da safe." "Okay, mu tashi lafiya," ya ce. Sannan suka yi rejecting ɗin kira. Tashi yayi ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Bayan mintuna 2 ya fito ya nufi carpet da ya shimfiɗa ya kabbarta sallah. Yana gamawa ya ɗauki Ƙur'ani ya shiga karantawa. Ƙarar shigowar message ya ji a wayar shi, sharewa yayi, sai ga wani message ɗin ya ƙara shigowa. Bai koma ta kan wayar ba har sai da ya kammala karatunsa, sannan ya ɗauki wayar ya nufi switch ɗin ɗakin ya kashe light. Nan take bedside lamp suka kawo. Hawa yayi kan bed haɗi da jan blanket ya rufe iya waist ɗin shi, sai sannan ya jawo wayar. Message ya gani da baƙuwar namba. Buɗe message ɗin yayi, yana gama karantawa ya danna power yayi switching ɗinta. Addu'a yayi ya shafa, sannan ya kashe bed lamp, ƙara jan blanket yayi zuwa chest ɗin shi. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci yayi awon gaba da shi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood